Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
هي الأخلاق الفضيلة مثمرات تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
Na'am, ta haka kunya ɗabi'a ce ta gari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna li kulli dinin khuluqa wa khuluqul islam alhaya. Kowane mutum, kowane addini yana da ɗabi'un shi da yake bantu da shi, wanda aka fi sanin al'umman shi da shi. Al'umman musulmi abin da aka fi sanin su shine kunya. Muna da kunya, ya kamata mu kasance masu kunya. Alhaya, haya min Allah, haya min salihin, haya min nas. Mu kasance masu jin kunya. Duk wanda Allah subhanahu ta'ala ya sanya mashi kaya na jin kunya, to ya rufe duk wani aibi nashi. Alhaya'u la ya'ti illa bi khair. Duk lokacin da mutum ya kasance mai kunya, to ba abin da zai kara mashi sai alkhairi. Daga cikin ɗabi'u masu muhimmanci yan uwa shine yawan yin sallama ga mutane. Ka zama mai yin sallama, mai miƙa mutane sallama. Kada ka zama kai sai dai a fara ka da sallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisi Muslim, ladubba na sallama, wanda ke tafiya idan ya zo na zaune zai mashi sallama, amma idan bai mashi bai mashi, shi yayi ya fara. Wanda ke kan abun hawa zai ma wanda ke tafiya a ƙasa. Subhanallah, domin a karya wani girman ka, shi na jin yana kan abun hawa, shi ya kamata idan ya ga mutane musallama ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ba za su taso su gaishe shi ba. Wa yusallimu arrakibu alal mashi. Haka idan mutane masu yawa suka haɗu da ƙanana ƙanana za su yi musu sallama, wato ƙanana a yawa, wato waɗanda suke suna da ƙaranci a yawa, haka waɗanda suke da ƙaranci a shekaru idan suka ga manya su za su yi musu sallama. Ifsha'us salam. Amma duk wannan idan wani bai yi ba, kai ka fara. Sannan kuma idan an maka ka yi, ka fifiye abin da aka faɗa maka, ba ka ansa ciki ciki ba. Ce assalamu alaikum, ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, da sakin fuska da dariya. Me laifin wanda ya ce amincin Allah ya tabbata a gare ka? Ba ma jin kunya. Ashe abin ba abun aibi ba ne wanda ya zo ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah, amincin Allah da rahama Allah ta tabbata a gare ka, amma ka bata fuska ka ki ansa shi ko ka ansa ciki ciki. Wanda ya maka wannan addu'a amincin Allah da rahaman shi ta tabbata a gare ka, ba za ka ce amin wa alaikum assalam, kai ma amincin Allah da rahama Allah subhanahu ta'ala da albarka Allah ya saukar da ita a gare ka ba. Za ka ce mana wannan ita ce ɗabi'a ta gari. Amma mutum ya maka sallama ka kau da fuska, mutum ya maka sallama ka ƙi karɓa shi, ka ɓata fuska, ka kauce, wannan bai cikin ɗabi'u na gari, bai cikin kimanta mutane. Ka wulaƙanta mutane, sannan ka wulaƙanta wannan sallama, sannan ka wulaƙanta umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan aka yi muku sallama aka gaida ku da wata gaisuwa, to ku yi irin ta ko kuma da tafi ta kuma yar. Amma ba mutum ya sha kunu ba, ya sha mur, ya ɓata fuska, ya tuna fuska, yana ganin cewa shi ya fi kowa, kamar yadda muka ambata a girman kai. Saki fuskanka a ɗan uwanka musulmi, walau an talqa akhaka bi wajhin taliq. Musulunci na cikin sadaka, ko da ka haɗu da ɗan uwanka ka saka mashi fuska, yana da muhimmanci. Shi yasa Umar bin Khattab yake cewa inna mimma yusfi laka wadda akhika an tabda'ahu bis salam. Ya cikin abin da zai tsalkaka soyayyan wato ɗan uwanka gare ka je na son ka, to shine ka fara shi da sallama. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ƙauracewa juna, mutum ya nisanta juna, abinda ake cewa gaba, mutum ya zan baya yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kada musulmi guda biyu su haɗu da juna, ɗaya ya kau da kai, ɗaya ya kau da kai. Cewa khairuhuma man yabda'u bis salam, mafi alkhairin su ne wanda zai ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Me zai ja gaba tsakanin mu ɗan uwa musulmi? Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisi ingantacce cewa ana ɗaga ayyukan bayi Duka ranar Litinin da ranar Alhamis. Fa yughfar li kulli abdin la yushrik billah, duk wani bawa da bai shirka da Allah zai a gafarta mashi, illa rajulani kana bainahuma shahna. Hadisin fi Muslim. Ce sai mutum biyu da suke da kiyayya da juna, sai a ce unzura hadani hatta yastaliha, unzura hadani hatta yastaliha, unzura hadani hatta yastaliha. Allah ce ku ƙyale wa'annan sai sun yi sulhu tsakanin su, ku ƙyale. Ba za a daga ayyukan su ba na alkhairi, ba za a gafarta musu ba, an gafarta wa kowa da fasiki da kowa an gafarta mashi, sai su kawai. Saboda me? Saboda suna gaba da juna, ba sa yi wa juna sallama, ba sa idan wannan ya kalli wannan sai yi nan, wannan yi nan. Bai cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wala yahju akhahu fawqa thalathin. Baya halatta ga mutum ya kaurace wa dan uwan shi sama da kwana 3. Dole ne a zo a yi sulhu, dole a zo a gyara duk abin da ya maka. Kai nawa kake wa Allah subhanahu ta'ala laifi, nawa kake wa Allah subhanahu ta'ala? Allah ya kaurace taimaka maka, ya kaurace saukar da arzikin shi da falalan shi da wadatan shi a gare ka. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Ba za ka yi yafiya ga dan uwanka ba? Me za ka kaurace shi? A yi shekara 1, a yi shekara 2, a yi 20, duk ana gaba a family ɗaya, kila ma dan uwa ne, kila ma ciki ɗaya suka fito, da sunan me? Ya bata maka rai. Kai guda nawa ka bata wa rai? Mutum nawa ka bata wa rai? So nawa ka yi wa Allah subhanahu ta'ala laifi wanda Allah subhanahu ta'ala ya yafe maka, ya ri alkhairin shi akan ka? Ba zai sallama ba, iyalin shi ba za su je gidan iyalin shi ba, ba zai ya yanke alaka da kai shi. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Muna so a ce unzura hadaini hatta yastaliha, cewa kada a daga ayyukan wa'annan, kada a gafarta wa'annan sai sun shirya. Wani abu ne ya kai ba za ku zo ku shirya ba? Kuma mafi yawan gaban da ake yi, wallahi al'azim, dukkan shi saboda duniya ne. Ba zina kaga yana yi ka ƙaurace mashi ba, ba shan giya kaga yana yi, ba shirka kaga yana yi bai ƙaurace mashi ba. Ɗaya daga cikin laifuka na shari'a wa'anda ya keta da yasa kake gaba da shi. Kana gaba da shi ne kawai saboda wani cece kuce ya shiga tsakaninku, wata matsalan kuɗi ta shiga tsakaninku, ya faɗi wata magana a kanka, ko da kuskure ce ko giba ce, ya kai sukanka a wajen wani, ya sabbaba an kore ka aiki. Duk wa'annan abubuwan to sai me? Al'arzaqu biyadillah. Kada ka yi tsammanin wani zai iya baka arziki ko wani zai iya kare arziki. Ashe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai faɗa ba hadisin da ya faɗa wa Ibn Abbas yana yaro cewa alam anna al-ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in la yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Da duka al'umma za su taru akan su taimaka maka, su amfanar da kai, su ka zama mai kuɗi, mai naira, mai wadata, mai matsayi, ba za su iya ba wallahi illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Sai abin da Allah ya rubuta maka. Kujeran da Allah subhanahu ta'ala ya rubuta maka cewa zaka zauna ta, zaka taka wannan matsayin, zaka zama gwamna, zaka zama mai, zaka zama, ko da kowa ya ki sai ka zama, ko baka yi komai ba sai ka zama. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Da al'umma gaba ɗaya za su taru akan su cutar da kai akan wani abu, ba za su iya cutar da kai ba sai da abin da Allah ya rubuta maka zai same ka. To da haka me na tashi hankali, me na bakin ciki, me na rai? A nan kuma muna magana akan wanda suke zuwa suna kashe al'umma, suna yanka mutane, su kalli yaro jariri ko mutum baligi a yanke shi, a yanki jikin shi, a yanki wata gaba ta shi, ko a ci naman shi, wai saboda kawai a yi kai wani mulki, a je a yi shirka, a haɗu da bokaye, a yi wanka da jini, a je makabarta, a shiga cikin kabari, duka wannan saboda neman abun duniya. Kana tsammanin cewa Allah subhanahu ta'ala zaka iya sa ya baka wani matsayi, ya kai ka wani matsayi wanda Allah subhanahu ta'ala bai rubuto maka ba? Wallahi kai kaɗan. Sai abin da Allah subhanahu ta'ala ya rubuto maka zaka kai. Don haka zaka kai wannan abun ko da baka yi wannan aikin ba. Ka bi hanya ta farki madaidaici, ka roki Allah subhanahu ta'ala abin da yake alkhairi ne sai baka. Wai shugabancin ma da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce muna bi'satil murdi'a, ya ce shugabanci nadama ne ranar alkiyama. Al'imratu la tatlubu al-imara, yake ce wani kada ka nemi jagoranci, fa innahu yawmal nadamatun yawmal qiyama, nadama ne ranar alkiyama. Sai yake cewa fa ni'matil murdi'a wa bi'satil fatima. Ma dalla da mai shayarwa lokacin da kake tsotsan mulki kana jin daɗi, amma lokacin da za a tambaye ka akan shi ranar alkiyama, lokacin da matunan duniya za a sare ka daga wannan, za ka shiga cikin damuwa, balle kuma ranar alkiyama.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda aka ba shugabanci ba shi ya nema ba, aka dora shi tilas, to u'ina alaiha, Allah zai taimake shi akan shi. Idan kuma ya je ya nema ya dinga jaddagewa sai yayi, sai Allah subhanahu wa ta'ala wakila alaiha, sai ya bashi da shugabanci, ya ga zai jagoranci. To me na tashin hankali? Me kai qatlun nafsi allati harama Allah illa bil haqq? Ka ci naman dan mutum, ka kashe yaro wanda bai da haƙƙi, jariri ko jaririya, ka ɗebe, ka nakasa wani, ka cire mashi wata gaba, duka saboda ka kai wani matsayi dan ka tara abun duniya. Wa ma inda Allah khairun wa abqa, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Muna fifita rayuwar duniya bayan lahira can za a je a dawwama. Kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Za ku so rayuwar duniya ku bar ta lahira. Me ya ja wannan? Me yasa mu dinga yin irin wa'annan ta'amuli, wa'annan mummunan ɗabi'u, wa'anda ko Iblis yana jin kunya a ce yana yin su? Mutanen da suke irin wannan su ci naman mutum sun wuce Iblis wajen tunani na ɓanna, sun wuce shaidan wajen tunani na kafirci. Irin wannan saboda kawai a samu wani abun duniya, saboda kawai a samu wani jagoranci, wani mulki, a zauna akan wata kujera wanda ko shekara miliyan kai zaka sauka a kai kuma zaka sama, kuma ƙarshen ka zaka zama ƙasa, cikin ka ya riɓe, ka yi tsutsa. Kuma ranar alkiyama bayan wannan abun ya tafi, ka ban ma iyalinka sun rabe, na ƙwarai sun tafi, na ƙwarai mutanen banza sun ɓata kuɗin, sun ƙara yin wani zunubi. Kuma ranar alkiyama a tambaye ka harafi, a tambaye ka sile da kwabo, sisi da taro, ya aka yi ka same su? Da haka ya 'yan uwa, ɗabi'a ta wato da muke magana a kanta shine yin gaskiya da rashin ƙauracewa juna da wato ta'amuli da mutane ba gaba. Manzo Allah ya cewa la tadabaru, kada ku ba juna baya, kada ka cutar da ɗan uwanka, kada ka yi ciniki akan cinikin ɗan uwanka, kada ka nemi aure akan neman duka wa'annan yana faɗa mana domin mu zauna lafiya, domin zamantakewa ta yi daɗi, ba rikici, ba tashin hankali a tsakaninmu, sai mu samu wato wadata da tsarkaka a zukatanmu. Shi yasa musulunci ke shirya da mu zuwa ga wa'annan ɗabi'u, ɗabi'u na gari wanda za su wanzan mana da zaman lafiya, ba zubar da jini, ba kashe wani, ba kaza. Idan ana maganan cewa sun kashe, suna kashe mutane, mutane da wasu kuma wa'incan suka kashe, guda nawa ne shugabanni suka aka ci naman mutane, aka dakake su saboda wani abu na duniya wanda bai kai ya kawo ba. Ya Allah subhanahu ta'ala ka shirye da mu, ya Allah ka tabbatar da mu akan ɗabi'u na gari, kai mana jagora akan mu kasance wato waɗanda suke suna da ɗabi'u waɗanda za su kusantar da kai, su kusantar da su zuwa gare su. Ya ƴan uwa, mu yawaita karatu cikin ɗabi'un magabata, mu yawaita zuwa wajen wa'azi, domin halartar zuwa wajen wa'azi yana taimakawa wajen zuciyar mutum ta yi taushi, yana taimakawa wajen mutum ya san cewa yana da tawaya. Zai ji ana ta faɗin abubuwa na alkhairi da ya kamata ana umarni da su yayi, kuma ya san baya yi, kenan zai san matsayin kanshi, zai sa ya sauko daga girman kai da ɗagawa da wato jiji da kan da yake da shi, zai sa ya gyara, ya getta kanshi, ya dinga yin wasu ɗabi'u na gari waɗanda suke suna da wato za su kusantar da shi zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Don haka ya 'yan uwa, mu halarci wajen karatu, mu halarci wajen muhadara, duk da muka ji wani alkhairi, ba mu shagaltu da kasuwa ba inda matattarar shaidan ce, mu bar wato waɗanda za su koyar da mu addini, waɗanda za su riko da mu, su jagorance mu, mu ji wa'azi, mu tsarkake zukatanmu, mu karanta Qur'ani ko da yaushe, mu nemi fassarar Alqur'ani, mu nemi sanin ma'anonin shi domin mu san ɗabi'un da Allah subhanahu ta'ala ya umarni da su, ko kuma hadisai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani akan ɗabi'u na gari. Mu karanci siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ga yadda ya ta'amuli, yadda yake da haƙuri, wanda kuma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ɗabi'u na gari abun koyi sun kasance sun wajaba gare ku ku yi koyi da irin wato abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Allah subhanahu ta'ala nake roƙo ya shiryar da mu zuwa ga abin da yake so, kuma ya da shi ya sanya mu masu ɗabi'u na gari. A saurare mu a wani makon domin ci gaba daga inda muka ɗora akan magana akan ɗabi'u na gari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة مثمرات. تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
'Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar. Muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin
Africa TV 3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV 3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV 3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV 3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV 3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV 3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.